Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Anty Asma'u take cewa zuwa anjima ki canza shiga zuwa atamfa ko shadda, da dare kuma ƙananan kaya za ki saka. Kin ji ko? I, ta faɗa. Idan kina son kitso ki min magana a waya, zan turo a yi miki. Don Allah ki kiyaye, ko mene ne ya shige miki duhu ki kira ni. Har da ɗan guntun hawayenta tana tsaye suka fice daga gate na farko sannan ta koma. Har lokacin Zubaida na tsaye tana jiranta. Firiza suka buɗe, nama ne kala-kala tun daga kan kaza, na rago, shanu da ɗanyen kifi. Ɗaya firij ɗin kuma fresh fruit ne kala-kala sai drinks, wasu ma bata taɓa ganin irinsu ba. Nan suka fara aiki, Zubaida na hanawa ta ce babu matsala, ba ta son zama haka ne ba aikin komai. Sai da ta tabbatar miyar ya haɗu. An saka busasshen kifi, kayan ciki da tsokar shanu domin water leaf soup za su yi, sannan ta haura sama. Ta sha komi kamar yadda aka mata bayani daidai. An fara kiran sallah ta ƙara wanka ta sanya doguwar riga na atamfa. Ta yi sallah. Ko da ta dawo an kwashe tuwon a leda. Ta zaɓi manyan food warmers aka shirya nasu ciki. Ta haura sama da shi. Zubaida ta ɗauki nasu masu yi mata aiki lokacin da ta tuna da kaza. Cabbage ta yanka da yawa, tumatur, onion da green pepper. Ta soya shi sama-sama sannan tare da kazar ya shiga ciki sosai. Ta zuba cikin kas ta saka a microwave sai da ya yi minti 10 ta kwashe. A babban tray ta rufe da wani. Ta haura sama bayan ta rage wa Zubaida nata. Ko da ta dawo ɗaki ta ga missed calls na mamanta, ɗauka ta yi suka gaisa ta ce, "Huda, ki yi haƙuri da yanda rayuwa ya zo miki. Wannan ita ce ƙaddarar rayuwarki. Asma'u ta zo har gida mun yi magana, insha Allahu idan na haɗa komi zan aiko Amina da shi." Godiya ta yi wa mamansu aka haɗa ta da Haidar da suka sha hira sannan suka yi sallama. Ba ta jin yunwa shi ya sa ba ta ci komi ba. Tana zaune zaman jiran dawowar miji ta ji da wacce ya zo. Kuka wiwi Zali ke yi a gaban Hajja, wacce ta kasa gane kukan mene ne. "Don Allah ki min bayani, daga dawowa daga gidan amarya sai kuka, wani abun aka maku?" Hajja, Allah ba zan taɓa bari ta zauna lafiya a gidan mijinta ba. Wallahi sai na ga bayan auren nan. Tsaki Hajja ta ja cikin sigar jin zafin Zali, "Amma kin bani mamaki, kuma na tabbata ba ki da kirki ko kaɗan. Ina ce a sanadin wannan auren muka fantama. Tun da Allah ya haɗa mu da wannan bawan Allah ba mu da rashin sutura, cimar ƙwarai ko kuɗin kashewa. Wallahi a hirɗinki ba na son sake jin mummunan furuci makamancin wannan ya fito daga bakinki. Ke ɗin da na haifa ba ki taɓa tsinana min komai ba sai ma tauye ni da kuke a kullum. Ba ki ga yadda take hura hanci tana yauƙi ba ne, a dole ita matar attajiri. Sanin kanki ne Huda ba ta dace da wannan matsayin ba. Daga Allah ne, babu abin da muka isa mu yi tunda Allah ya ƙaddara akwai rabon aure a tsakaninsu. Idan ma muka zafafa sakamakon ba zai mana daɗi ba. Walau a rasa rai tsakanin ke ko ni, walau Allah ya ɗauro mana mummunar ƙaddara wacce ba mu da maganinta. Shawarar da zan baki shi ne ki kwantar da hankalinki, mu ci arziki mu bar shi a mazaunin shi. Yanda kika ga na ajiye makaman yaƙi na da sauri, haka nake so ki tattara ki watsar mu fuskanci rayuwa." Shiru ta yi na ɗan lokaci, ko me ta tuna oho, ta share hawayenta tare da murmushi. "Ba komi mama, a juri zuwa rafi." Tun abin ƙarfe 2 har aka fara kiraye-kirayen sallar la'asar shiru bai dawo ba. Jiki a sanyaye ta nufi banɗaki ta ɗauro alwala domin shiyyar nata ba kowa, sun gama aikinsu tun lokacin suka yi sallama. Dama akwai boys quarters na mata a gefensu, na maza ke tsakanin gate na farko kafin a shigo na biyu. Bayan ta idar da sallah ta zauna shiru tana nazarin rayuwa. Ita dai tun da ta mallaki hankalin kanta bata san menene farin ciki ba domin bata taɓa tsintar shi ba sai a wurin mahaifiyarta. Dama zuwanta Yola Allah ya haskaka tauraronta. Sai ga shi lokaci ƙalilan sanadi ya dakushe tauraron nata a idanun ɗimbin masoyanta. Ganin zaman shirun ba zai mata ba ta lalubo wayarta tana dubawa, sai dai babu komai. Sai dai babu game ko ɗaya da za ta buga. Lambobin wayar ba su wuce huɗu ba, na mijinta kala biyu, mamanta sai Anty Asma'u. Zaman ya ishe ta kawai ta sako ƙasa, sai tashin ƙamshi yake kamar yanzun aka gyara, tsit babu motsin komai sai na'urar sanyaya ɗaki da ke aiki.
Ɗaki na farko ta buɗe, babu laifi ya tsaru sosai. Da banɗakin shi, na biyu ma haka, har na uku an gyara tsaf. Ko menene hikimar yin hakan oho. TV ta kunna ana wasanni masu kyau, ta ƙura ido amma a zahirin gaskiya ba shi take kallo ba. Ta yi nisa cikin tunani. Ita bata ga ranar auren mai kuɗi ba. Yanda ake wani ririta magana za ta huta, Allah ya kashe ya bata, sai ga shi tun da ta shigo gidan bata tsinci farin ciki ba. Gwara ma zamanta gidansu sau dubu da irin wannan rayuwa na kaɗaici. Babu halin ta fita, ina za ta dosa? Shiyyar Hajiya Babba ta ce me ta zo nema? Alamar ƙofar da zai buɗe ta ji, hankalinta ya koma wurin, sai dai kash, Kausara ce mai share-share. Zubewa ƙasa tai tana kwasar gaisuwa tare da neman izini za ta gyara guri. Amsawa ta yi da sakin fuska ta ce ta tafi kawai har zuwa da safe. Godiya ta yi cike da farin ciki ta fita. Ganin yanayin sabuwar madam ɗinsu mai mutunci da sanin darajar ɗan adam. Ta san Zubaida ba za ta shigo ba saboda sun ɗan taɓa hira lokacin da suke girki, take faɗa mata yanayin aikin gidan, girkin safe da na rana shi ne dole. Na dare sai idan kana sha'awar wani abu ka neme su su girka. Amma yawanci ko oga baya cin abinci mai nauyi da dare. Haka ya sa duka matan sun saba da haka. Wani lokacin waje suke fita dinner a hotel ɗin shi. Kiraye-kirayen sallar Magrib ya tayar da ita daga falo, ta haura sama tare da sake duba abincin da ta shirya na rana. Suna nan yadda ta bar su. Da zafinsu, babu abin da ya same su. Sallah ta gabatar wanda ta ɗauki lokaci tana neman zaɓin Allah. Daga bisani ta ci gaba da azkar har aka kira isha'i. Tana zaune wurin ta gabatar, sannan ta shiga wanka kamar yadda Anty Asma'u ta umarce ta. Kamar yadda Anty Asma'u ta umarce ta, haka ta yi wanka sosai da ruwan ɗumi. Ta yi shafe-shafenta tare da zura riga doguwa har ƙasa. Armless ne robar ya bi jikinta. Sosai hips ɗinta sun bayyana. Turarurruka kuwa bata san adadin wanda ta shafa ba, ita kanta ta ji daɗin irin ƙamshin da ke fitowa daga jikinta. Wannan lokacin falon sama ta zauna, bata kunna TV ba saboda kallon ya ishe ta. Kawai ta buɗe abincin ta ɗibi yanda za ta iya ci ta yi bismillah. Aƙalla ta ɗauki kusan mintuna 30 tana tsakurar abincin ba don tana jin daɗin shi ba. Damuwa ne fal ranta. Kawai ta ɗauki plate ɗin da ta yi amfani da shi ta sauko ƙasa zuwa kicin ta wanke. Duk da akwai wadataccen haske a ko'ina amma hankalinta ba a kwance yake ba. Tsoro da fargaba sun cika mata zuciya. Wannan wane irin gida ne ita ɗaya babu motsin komai? Ga shi ba ta san yadda za ta rufe ƙofar shiga gabaki ɗaya ba, gudun a shigo ba. Wani zuciyar ya ce da ita babu yanda za a yi wani ya shigo ba a gan shi ba domin gidan akwai tsaro sosai. Ƙofar ma kanta idan ba ta yarda da kai ba, juyin duniya ba za ta buɗe ba. Hawayen baƙin ciki suka wanke mata fuska, wasu na bin wasu, a hankali ta furta, "Allah ga ni gare ka, gare ka na dogara kuma gare ka nake neman taimako." Sannan ta koma ta zauna ta takure, bini-bini tana duba wayarta ko Allah zai sa ya kira ta, amma shiru har 10 na dare ta buga. Lokacin bacci ya ci ƙarfinta, kawai ta saddaƙar ƙila ya dawo ba nan zai kwana ba. Ta nufi ɗakinta tare da sauya kaya zuwa na bacci. Ta shafa addu'o'in neman tsari ta kwanta da zuciya ɗaya. Abin da ya faru da safe shi ne, bayan ya gama kallon labaran safe a tashar NTA 24, yana ƙoƙarin komawa ɗakin shi Zubaida ta sanar da shi an shirya abinci a ƙasa. Mamakin duniya ya cika shi domin dai bai taɓa zaman falon ƙasa ya ci abinci ba. Su ma sun san wannan falon ƙasan saboda baƙi aka yi shi. Bai ga laifinta ba, ya ce ga shi nan saukowa. Yana gama cin abincin idanun shi suka yi nauyi alamar barci ya fara ɗaukar shi. Ɗakin shi ya koma ya kwanta har zuwa 10 na safe, wanda ƙarar wayar shi ne ya tashe shi daga dogon baccin da ya samu. Saƙo ne daga General Manager Multizim, kamfanin haɗin gwiwar da suka buɗe a Lagos wanda ya shafi sayar da manyan inji, mashin da ƙarafuna daban-daban. Wani kwantena suka saya daga China kusan watanni 6 kenan, sai jiya cikin dare ya iso Lagos, wanda ya kamata tun da safe su tafi a yi clearance su amsa. Waya ya yi da sauran abokanan hulɗar shi, tun a jiya suka ba shi tabbacin suna Lagos domin tarbar kayan. Ya ba su haƙuri ba zai samu zuwa ba saboda auren da ya yi, amma idan da hali zai shiga a yau ɗin. Shi ne aka turo mishi saƙo wanda shi ma ya ga dacewar abin a yi komi a gaban shi. Wannan zamani mutane babu amana musamman akan dukiya, komai na iya faruwa. Shi ya sa ya yanke shawarar a mashi booking na jirgi, da wannan zaman baƙin cikin gwara ya tafi. Alamar shigowar saƙo a wayar shi komi ya kammala, 12:30 PM jirgin su zai tashi zuwa Lagos. Wanka ya shiga tare da shiryawa a tsanake da zummar zai sanar da ita tafiya ta gaggawa ta kama shi.
Amma komi dare zai dawo, sai dai irin tarbar da ya samu daga gare ta ya katse masa gwiwa. Kawai ya tafi shiyar Hajiya Babba ya mata sallama ya fice daga gidan. Tun da ya isa a riƙe yake, babu halin ɗaga waya ko kiran waya saboda custom sun riƙe container. Sai da aka kai ruwa rana tare da zube kuɗaɗe masu kauri sannan aka saki kayan. Domin ko da ya isa an buɗe kuma ana saka ran za a samu ɗimbin alheri a ciki, domin irin kayan da suke buƙata ne a ciki. Sai da ya tabbatar kayan sun isa kamfanin su lafiya lau da yamma liƙis ya samu kanshi. Ya yi ramuwar salloli sannan ya ci abinci ya huta. A lokacin ya shiga duba wayoyin shi wanda ke ɗauke da kiran mutane da dama, ciki har da matan shi. Bayan saƙonni na fatan alheri amma babu na Huda a ciki. Wanda ya sake ɓata ran shi domin ko dabba ka ajiye tun safe ya fita bai dawo ba, har dare hankalinka zai tashi ka fita neman shi. Aƙalla ƙarfe 10 na dare jirgin su ya baro garin Lagos, zuwa 10:40 suka shigo Jalingo. Direba ya zo ɗaukar shi zuwa gida. A tsorace take bacci, bini-bini ta buɗe idanu ta duba agogo. Alamar jin buɗe ƙofar falon ya ƙara tsorata ta, hijab ɗinta babba ta janyo tare da sawa, tana riƙe da wayarta a tafin hannunta. Turus ta yi ganin shi ya shigo hannun shi riƙe da briefcase cikin kwalliya kamar yadda ya fita. Agogon wayarta ta duba, ƙarfe 11 na dare cif. Tana tsaye saman stairs yanda ta fito bata motsa ba har ya hauro saman zai wuce ta. Sannu da zuwa, ta furta a sanyaye. Kallo wannan bata ishe shi ba. Wucewa bedroom ɗin shi yayi tare da ajiye briefcase ɗin a mazaunin shi. Yana ƙoƙarin rage kayan jikin shi. Wannan wane irin bahagon mutum ne? Tun jiya bai ƙara magana da ni ba. Ya fita tun safe sai yanzu ya dawo, ana mishi magana ya share mutane. Wallahi bai isa ba. Zancen zuci take yi, dama kuma tana da ɗabi'a ɗaya wanda tun yarinta ya bi jikinta, idan ta yi maka magana sau ɗaya baka amsa ba, shi kenan ta rufe da kai. Ɗakinta kawai ta koma tare da hayewa gado domin ta ɗauki alƙawarin ba za ta sake shiga sabgar shi ba kuma za ta faɗa wa Anty Asma'u abin da ya yi. Wanka ya fara yi cikin nutsuwa kamar yadda ya saba, ko'ina na jikin shi na tashin ƙamshi. Ya nufi hanyar ɗakinta domin ya ga alama ɗanyen kai take ji kuma ya fi ta iyawa. Jin ƙofa zai buɗe ya sa ta ƙara lumtse idanunta domin ta san shi ne kuma ba ta buƙatar ganin shi. Sai da ya ƙare mata kallo tsaf sannan ya haye saman gadon da kyau tare da rungumo ta jikin shi yana sauke ajiyar zuciya kamar mayunwacin zaki. Lafewa ta yi a jikin saboda ita ma ta yi kewar kasancewa kusa da shi. Baby doll, ba kya kyautawa saboda Allah. Tun da safe mijinki ya fita, ko na munafunci baki kira ni a waya kin ji inda na shige ba saboda ba ki da asara ko? Cikin sanyin murya ta ce, ka yi haƙuri, amma na ga ko gaishe ka da na yi baka amsa ba. Ke ma ki yi haƙuri, to yanzu yunwarki nake ji, ba zan iya bacci ba sai na ƙoshi. Abinci na falo tun da rana na girka baka dawo ba. Kina nufin tun abincin rana aka ajiye min har dare? Bare ma bana iya cin abinci mai nauyi da dare kuma dai ba yunwa na abinci nake ci ba. Maganar ta yi mata girma, shiru ta yi bata sake magana ba. Toilet ya shiga ya yi tsarki ya dawo ya kwanta sai bacci. Ta jima tana kallon ikon Allah, daga bisani ita ma ta shiga ta fito. Bacci ya ɗauke ta. Da asuba ya tashi ya wuce ɗakin shi, a nan ya yi wanka ya fice masallaci. Ita ma wankan ta yi ta gabatar da sallah. Shiru-shiru bai sake shigowa ba. Ta bi lafiyar gado domin ta manta da gargaɗin da aka mata. Kada ta sake komawa bacci bayan sallar asuba. Ko da ta farka rana ta yi sosai, a gaggauce ta yi wanka tare da tsara kwalliya cikin riga da siket na atamfa mai kyau. Ba ta yi wani shafe-shafe ba sai turaruka ta sauko ƙasa. Wata sabuwar fuska ta gani har ta gama gyara ƙasa tana jira su sauko ta gyara sama. Gaisawa suka yi, ta gabatar da kanta a matsayin Kande, ita ce mai aikin yau. Kicin ma da ta leƙa ba Zubaida. Kicin ma da ta leƙa ba Zubaida ba ce, wata matashiya ce wai Amina. Har ta kammala komai ta shirya ƙasa, wuri take gyarawa. Cewa da Kande ta yi babu buƙatar ta gyara sama, za ta yi da kanta, sannan ta koma ta kwaso kayan abincin na jiya. Sannan ta koma ta kwaso kayan abincin na jiya wanda bai taɓa komi ba kuma ta san ya gani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.